Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. Ina fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, kamar kullum, kamar da aka saba, suna na Injiniya Salihu Yusuf. Ina so in nuna ma ɗalibi wani sirri da ke cikin 3uTools, wannan software ɗin kenan. Ma'ana, na ba da wannan software ta 3uTools a cikin wannan shafi namu na Telegram, ma'ana mai suna Ɗan Ba Ƙarya for Repair, wanda wannan tool ɗin da na bayar. To, misali kamar idan ka buɗe software ɗin na tool ɗin kamar haka, wani lokacin wannan abin yana iya tarbo ka kamar yadda gani kamar haka. To, inda ya tarbo ka, wataƙilan kai baka yi installing ɗin drivers ba, dole zaka je ka yi installing ɗin drivers kamar haka. Idan kuma ka install ɗinsu, kana so ka kawo wani gyara, kana iya danna repair. To, a lokacin ne zai kai ka ga waɗanda za ka yi installing. To, ni da yake na riga na installing ɗinsu, ya nuna Apple Mobile Device Support, ya installing device service da kuma IP port. To, wannan dai huska ita ce huskar da shi wannan tool ɗin zai iya kaka. Ya ce nan device connected, ya ce to ensure stable connection, please avoid using the following data cable and USB ports. Please avoid using the following cable. Yawwa, saboda nan dai yana nan kamar duk cable ɗin da ya damage bai kamata ka samu iPhone shi ba. Sannan sai extension adapter cable bai kamata ka sa shi ba. Sannan sai unstable USB port, shi ma bai kamata ka yi amfani da shi ba, irin waɗannan ɗin nan. To, yanzu a hannuna na, duk da ɗalibi ba lallai shiga ne abin da nake ni ba, a hannuna ina riƙe da wata waya ƙirar iPhone. To, yanzu bayan ya kawo wannan ɗan gargaɗin dai, idan baka so gargaɗin ya nuna maka, za ka zo ka danna don't show. Idan kana so ko da ka buɗe gargaɗin ya nuna ma, sai ka danna go it. To, amma kadin duka waɗannan ɗin, ga waɗanda ba su san me 3uTools ba, ina ganin a cikin wannan group na riga na ba da shi wannan software ɗin. Misali, idan ka zo ka danna nan, a ni akwai inda nake aje dukkan softwares ɗina wanda nake taimaka ma mutane, nake ba ɗalibi. To, kamar haka mai da yake gani, idan na zo na danna, ina tunanin na aje su ko a bari dai in gani, da yake kayan sun yawa, in ga ina nake ajiyewa, na manta a ina na aje. To, gashi nan. Yanzu kamar yadda kake gani kai ɗalibi, wannan shine 3uTools file ɗin da na baka. Idan ka zo ka danna nan 3uTools ɗin nan, za ka ɗan jira ya gama loading. Wannan loading da zai gamawa zai baka damar da, saboda shi exe file ne, kamar yadda na ce, duk lokacin da na ce exe, to abun nan file ne, danna kawai za ka yi, ba sai ka je ka extracting ba. A nan sai ka zo ka danna mishi ka yarda, sai ka zo ka watsa mishi install. Kai tsaye za ka je ka install ɗin wannan. To, amma kayan sannan kuma zan so a ce ɗalibi ya install ɗin wannan software da muke kira, duk da yake ita wannan kamar wura ne kuma cakran ne. Akwai abin da muke kira cakran, kamar masu aikin iPhone, irin waɗanda za su yi bypass da dai sauransu. To, shi ma dai da yake exe ne, amma duk da haka bari in ɗan buɗe shi domin mu ga yadda yake. Kaga kamar haka yadda yake. Idan ka dawo nan setting nan, nan ne ina tana, nan fix driver, sai ka zo ka danna fix driver. To, shi wannan abun ne zai je ya lalabu mashin wani driver ne abba ka je ka gyara ba. To, amma idan ka duba cikin dai wannan group, ina tunanin na riga na ba da duka waɗannan abubuwan. Sai mu koma abin da ya kamu. Kamar yadda muka sani dai, ga tool ɗina a nan ne, shine na 3uTools. Zan kuma je in buɗe shi. A duk yayin da ka buɗe 3uTools, ya danganta daga yanayin sauran laptop ɗinka, daga yanayin RAM ɗinka. Yanzu kamar yadda kake gani, ga 3uTools na buɗe kamar haka. Sai in zo wayan nan tawa yanzu tana buɗe. Misali zan yi maka, bata cikin code, bata cikin komai, zan zo in soka ta kamar haka. Ka kamar yadda take haka, yanzu ya bani saƙon cewa kaga saƙon iPhone ya shigo, tana kunne ita wannan iPhone ɗin da nake riƙe, bata cikin code, device connected. Ya ce wayar ta haɗu. Sannan ya ce idan dai kana so ka samu haɗi mai ƙarfi, to ka guji irin waɗannan abubuwan. Shine yake ni sai ka zo ka danna eh, ka gane, mu je kawai. To, kamar yadda kake gani a nan, idan 3uTools ya buɗe, ya ce ma lahiyar batirinka yana kashi 95 bisa ga ɗari. Yana nuna maka cewa batirin nan a yadda yake lahiya 100%, to ya rage kashi 5.
Ba wai wannan ke nuna ma cewa batirin ka ya mutu ba ko batirin kwastoma ɗin ka ya mutu, yana yi, amma ya nuna maka cewa a ƙarhi ne a 100 to ya rage 5. Kamar kai injiniya, kai ne zaka iya gane wannan. Sannan yana nuna maka a nan cewa ita wannan wayan hard disk ɗin kwakwalwanta kamar gig nawa ne. Yana nuna maka cewa tana nan akan 25 gig, 128 gig. Sannan kuma a kayan da ta ɗauka tana nan akan 37%. Sannan a wurin da ya mata saura wanda take tana da gig 48. To ya dai danganta daga yanayin, amma koma menene abin da nake so ɗalibi ya kalla, ina so ya kalli activation da jailbreaking ɗin nan. Sannan cell region ɗin nan tana akan Canada. Duka dai waɗannan ba abu ne wanda za mu sa ido ba. Abin da nake so ɗalibi mu je mu kalla shine abu guda kawai, shine serial number da kuma IMEI number. Yanzu mu kaddara wannan ina so in yi flashing nata ne, to zan zage ta, zan cire ta daga kan 3uTools, sai in kashe wayan. Yanzu na zage daga 3uTools, amma saboda yanayin yana ɗan loading yau, to ga kaga ya gwabce. To yanzu ni na hannuna zan kashe wayan ne. A yanda na kashe wayan, zan riƙe volume na ƙasa da makunna in taushe su, sannan in soka USB cable ɗina na iPhone da ke jone a jikin kwamfuta domin in jira ta waɗa akan recovery mode. Kamar yadda muka sani, akwai boot mode, akwai Qualcomm mode, akwai da sauran burum burum. To ita iPhone nata daga recovery mode sai DFU mode. Waɗannan mode guda biyu su ɗaya ne mode ɗin da akan iya saka wai iPhone ta shiga a ciki. Yanzu kamar yadda muke gani kamar haka, wannan wayan ta iPhone ta riga ta shiga abin da muke kira da recovery mode kamar hakan nan. Wannan recovery mode ta shiga, ta ce "Please volume up and volume down button in turn on, then hold the power button till screen on or click the button exit recovery mode." So ga dai wannan takaitaccen bayani nan da ta yi ma dai da dai sauransu idan kana so ka hita daga cikin wannan ɓangaren, domin a yayin da ɗalibi ya saka iPhone a haka, to ba lalle ne ka iya kashe ta ba. Shine ta baka wannan bayani, ta ce ma "Press volume off and the volume down button." Ta ce volume ɗin nan na ƙari da na ragewa ka danna su, sannan ka riƙe makunna har ka ga cewa wan ya kunnu domin ka hita daga cikin recovery mode. Idan kuma ka za ka yi amfani da tool nan inda an sa recovery mode, to za ka hita a wajen, kana danna za ta hita daga nan ta baka huskar wayan, whatever tana da code ko kuma babu code. Abin da nake so ɗalibi ya duba a nan, abin da muke buƙata a nan, abu biyu nake so nuna ma ɗalibi. Na ɗaya, idan tana cikin code muna buƙatar serial number kamar haka. Na biyu, idan muna buƙatar mai flashing ɗinta direct, muna buƙatar go to flash. Yanzu go to flash ɗin nan, kayan kai go to flash, bari yi maka bayani tun dai na san ɗalibi ya riga san model number iPhone 13 ne, model identifier shi kuma iPhone 14.5 model na file kenan, sai serial number. To duka waɗannan ana amfani da su musamman wajen yin waɗannan ayyukan. Misali, idan na kwafi IO serial number ɗina kamar haka, ban sani ba ina da cikakken network ko kuma bani da, kar a zo data ta ƙare. Ya kamata ɗalibai ku riƙa taimakawa malam da na data. Wani lokacin ina so in yi darasi, amma saboda subscription ɗin yana yin yawa kuma ina amfani da 5G, to data na saurin ƙarewa. Bari in zo in rubuta in yi checking ɗin ita wannan wani domin mu ga wani abu. Idan kuma ya zamanto ba data, to ba lallai mu gani ba abu da nake ni. Yanzu misali, idan na zo na buɗe wannan website ɗin da na kwafo waccan IMEI number, sai na zo nan inda an ce IMEI number, sai na paste, sai na danna check. To a yayin da ka danna check ɗin nan, just enter serial number or IMEI number, sai ka ɗan jira. Me nake so ɗalibi ya gani a nan? Yanzu abin da nake so ɗalibi ya gani nan, zaka ga bayanai completely akan ita wannan wayan. Shin an yi blackmailing ɗinta ne? Ta saba ma doka? Ya kamata ka yi flashing ɗinta ko bai kamata ba? Shin idan ka yi akwai riba ko babu riba? To duka waɗannan abubuwan a nan ɗalibi zai ganin su. Kamar yadda ɗalibi ke gani a nan, ga bayanin sun buɗe. Kaga waya ta ce min dai iPhone 13 ne, baki, midnight, 128 gig, ga serial number nan, ga kuma first face activation yes, registration date yes, valid purchase yes, Apple Care yes, Ka gani, ka gane Apple Care, kamar Apple ba ta kula da ita kenan. Warranty name, out of warranty, kamar irin an baka garanti an ce nan da wata kaza an ta kaza, an wuce wannan warranty name da dai sauransu. Sai estimating date expire. So duka dai wasu bayanai da zaka zo ka kalla akan wannan wayan, to na tabbata waɗannan bayanan suna nan. Nan inda an sa iCloud lock ɗin nan, iCloud lock ɗin nan, da kuma nan ne Sold Carrier SIM card. To abinda dai nake so, dole ka zo nan ne ka danna iCloud lock, amma ka sannan kai kana iya cika taka ka gaba haka gani ba, sakamakon ni bypassing ne anan. Abinda nake so ɗalibi ya kula ya duba da kyau anan shine, abinda nake so ɗalibi ya kula bayan na danna wannan wajen kamar haka, shine zai buɗe ma kamar nan, sai ka je ka zuba wannan bayanan naka wanda ka ɗebo nan, iCloud clean slash lost check by serial number. To nan ɗalibi, wannan wurin yana nuna ma cewa idan har kana so kai yi checking ɗin wayan nan tana da iCloud ko baka da iCloud, ko kuma instant, ko an yi blackmailing, ko kuma menene, to ɗalibi za ka biya $1.60. Ka san cent 100 su ne dala 1. Kamar a ce misali ₦1,050 misali kenan, a ₦1,500 misali. To da yake dai ige a CB nan kuma inda an ka ce iCloud remove clean IMEI serial number 16 Pro Max 75% success ratio, sannan sun ce slow. Kaga ma'anar slow ɗin nan? Sun ce to za su iya cire iCloud na waya ta hanyar IMEI serial number iPhone 16 Pro zuwa 16, tun daga iPhone 16, iPhone 16 Pro Max. Sannan sun ce to ƙarhe ta yi aikin nan yana nan kashi 75 bisa ga ɗari, sannan kuma aikin baya sauri. Na san ɗalibi kanka zai kulle, to kada kanka ya kulle, zan yi maka bayani za ka fahimce ni. Idan muka zo nan ni danna $170 ɗin nan kamar da ke gani, to a nan ne zan zo in zuba bayanai na na IMEI number da kuɗin da zan biya. Na san wannan aiki na ƙwararri ne, ba lallai ɗalibi ya gane. To saboda gudun kada dai in riƙe taka, bari in koma akan wancan darasin. Kamar nan a ce muna so mai flashing amma ba ta da iCloud. Domin kuma gane tana da iCloud, a wannan wurin wanda na wuce yanzu yanzu nan, a nan za ka je ka zuba IMEI number ɗin wayan da serial number. Kana iya samun IMEI number ɗin waya ta hanyar cire ƙarhen layi. Idan kuma an canza maka ƙarhen layi, to ba wannan IMEI number ba ne. Sai ka riƙe wayanka kaɗa ta a cikin recovery mode ta hanyar danna volume na ƙasa da makunna, sannan ka so ka caja. A duk lokacin da ta baka wannan bayanan, sai ka zo ka copy ɗin serial number, sai ka kai ta a cikin website. A yanda ka gan shi on yana ja, tana da iCloud. In ka gan shi off yana ruwan ganye, babu iCloud. Idan ka zo nan ka danna go to flash, a nan ne ita da kankanta wayan za ta je ta baka shi wannan file ɗin wanda muke kira IPA, IPSW. A nan tana ce ma yanzu muna da iOS version 26.3, wanda fa a duk lokacin da ka zo yanzu baka da wannan file ɗin, yanzu baka da file, me za ka yi? Sai ka zo ka danna download. So misali kamar yadda kake gani kamar haka, kai baka da file ɗin a kwamfutan ka, to an kawo maka sauƙi cewa za fa ka iya tahiya a yanzu direct ka je ka watsa mishi download. Bari in yi misali domin ɗalibi ya ga me nake ni. Idan na zo na ce download, to a nan saman nan idan ka duba za ka riƙa ganin cewa wannan file ɗin da kake downloading yana kan yi maka downloading kamar yadda kake gani. Amma saboda ni talaka ne, ban da ƙarfin da zan iya downloading ɗin 9 gig yanzu yanzu, kun ko na downloading ne, me zan yi da shi? To zan yanke. Idan ya kasance kuma ka aro wannan file wanda wani abokinka ya riga ya jayo saboda sauƙaƙa ma rayuwa, sai 3uTools ta ce mana to ai za ka iya shigo da wanda ka amsa daga abokinka. Ka zo ka danna import. A lokacin da ka shigo nan, za ka je ka nemi a ina ne wannan file ɗin yake, sai ka danna, zai shiga a nan. Muƙaddara na saka file a nan, sai ka zo ka danna shi akan clear. A duk lokacin da ka bar shi akan keep data, ka sani zai maka flashing kuma zai bar maka wasu abubuwa. Amma idan ka zo ka danna mu cewa clear kamar haka, to a nan wanda ka ce clear ɗin nan, za ka iya zakkuwa ka ce auto activate ɗin nan, ko kuma ka ce skip setup. To ya dai danganta daga yanayin da kai ka tsara. Ya ce auto join wifi after activation, to ba dole bane, sai in ce skip setup, sai in ce auto activation. Auto activation ɗin nan shine bayan ka kammala flashing, A lokacin da ka gama flashing, kai tsaye wayan ita da kanta za ta je ta maka auto activation. Sannan wani abu da nake so ɗalibi ya kula ya duba shine, a duk lokacin da ka buɗe 3uTools ba ta da USB, abin da nake so ka je kai anan shine ka danna toolbox ɗin nan. Bayan ka danna toolbox, sai ka zo ka danna iTunes utility ɗin nan kamar haka, sai ka zo ka danna repair driver. A duk wani lokacin da ɗalibi ya zo ya danna repair driver ɗin nan, to shi 3uTools da kanshi ne zai je ya gyara maka driver nashi. Kamar yadda muka sani, muna da unlock tool, muna da TFT, muna da dukkan different types of softwares. To shi unlock tool, kamar shi 3uTools kamar yadda yake, afwan, yana ɗauke da driver nashi ne a cikin jikin shi. Bambancin shi sosai da wasu. Yanzu idan ka duba nan, ya ce min ina amfani da Windows 11 Pro, ya ba da wasu 'yan lambobi yaga yaga, ya ce 0.64 bit. Sannan sai ce USB connected, ya ce kuma kana iya uninstalling. Yana nihin USB ɗin nan nawa sun yi connect, ina iya zuwa in kuma cire USB in yi uninstalling. To amma me zai sa in yi uninstalling nasu? Idan ka duba na inda ce iTunes, sannan ya ce not installed. Muna amfani da iTunes sosai, musamman wajen yin login ɗin iCloud daga kwamfuta zuwa waya. Yanzu nan downloading drivers ɗina yana 100%, shikenan, duk dai na riga na yi. Idan na zo nan inda an ce not installed, na danna install. Idan ka dubi kwamfuta ta a nan, yanzu bani da iTunes, amma ta hanyar danna install ɗin nan yanzu zai je min installing ɗin iTunes 12.13.9.1. Idan ya gama downloading, zai zo shi kawo min shi a cikin desktop ɗin kwamfuta na kamar yadda kake gani, ba tare na sha wahala ba kai tsaye. Akwai wasu manyan sirrika da 3uTools yake ɗauke da su wanda ba kowa sani ba. 3uTools yana da ƙarfi musamman wajen yin wasu mahaukatan ayyukan da kake tunanin kamar ba za su yi ba. Idan ka dubi nan inda ce install iTunes, iTunes installer has started, please follow the prompt. Nan kuma na biyu ya ce all your music all in one place, import your favorite CDs with just one click, add any favorite day or night from the iTunes store, enjoy your collection everywhere in iPod, iPhone and iPad. Da ƙarshe sai ci status. To ya dai danganta da yanayin ƙarfin network ɗin wajenka, amma kuma dai menene, zai gama installing nashi kai tsaye. Kamar yadda kake gani kamar haka, ɓangaren status ya ce validating install. Yanzu me nan yake nihi? Ya ce file in use. Ya ce some file that need be updated are currently in use. Application are using file that need to be updated by installer. Close those application and click retry to continue. Abin da yake nihi anan shine kaman Camtasia din da software din da nake amfani da ita wajen yi muku wannan ɗaukar wannan bidiyon tana kunne, wadda ita ce muke kira da Camtasia. Wannan Camtasia din da take kunne ba za ta iya bari wannan aikin nawa ya don ba, saboda na aje su a cikin folder ɗaya. Amma kuma menene, kai kana zakwa ka danna mai next, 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 zai hau. Ni kana idan na yanke wannan bidiyon, abin da zan yi kenan. Idan akwai mai tambaya ko kuma ƙarin bayani, ina saurare ne. Ma'asalam.